ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه, صلوات ربي وسلامه عليه وعلى سائر الأنبياء أجمعين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله. Za mu tashi faman kana ya abudu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam fa inna Muhammadan qad mata. Ko yau 28 ga watan 4 hijira annabi na da shekara 1447, wanda ya daidai da 20 ga watan 10 2025, a darasi na 13. Haka ne ko? Kamar yadda suka faɗa haka ne, amma dai ba haka ba ne, haka ne. Faman kana ya abudu Muhammadan, wannan muna karanto magana sayyidina Abubakar ko, wanda ya kasance yana bautawa annabi Muhammad, fa inna Muhammadan qadi mata. Haƙiƙa annabi Muhammad yayi me? Ya rasu, yayi wafati, ya bar duniya. Ko bari kuma nihaiyan, har abada annabi ya bar wannan duniya, baya leƙowa, baya zuwa. Yanzu rayuwa yake ta barzakhiyya. Ina fata an binci wannan. Salawatu rabbi wa salamu alai. To masu cewa a aƙida, abin mamaki, babban malami Abdullahi Uwais yake cewa wai hadafin misali an ahalin sunna shine wai za a rabe Allah da annabi. Ai dama a raba suke. Ko Allah Allah ne, annabi bawan Allah ne. To me ya hada su? Allah shine al-ahadu as-samadu allazi lam yalid. Annabi kuma an haife shi, yana da uwa, yana da mahaifi, ko yana da kakanni, yana da 'ya'ya, yana da mata. Amma Allah fa, wa qalu ittakhadha Allahu walada, me ya ce a gaba? Subhana. Ko ai ba zai yi ba, dama ba haɗe ba ne ba. In an ce ati'ullaha wa ati'ur rasul, ko a nan fa ba haɗewa akai ba. Dan da'ar da ake wa Allah daban ce da da'ar da ake wa manzo Allah. Wa ake bautawa ai wa sallah? Da'a kenan zuwa ga Allah. Ina ba ta binci wannan. Wa ake kokoya wajen koye yanda ake sunna? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kai abin mamaki, kaga babban mutum, wallahi akwai tausayi a ciki, amma a sha'anin aqida sai ka gan shi 0.00, ya faɗi wanwar. A daidai nan Malam Abdullahi Uwais a ɓangaren aƙida faɗuwa iwawar. Matsalar shi ne sun kasa gane haƙƙin Allah daban ne da haƙƙin wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma da za ka tattauna da su sai ce ai duk mun san wannan, sai ka ce da su to in kun san wannan me ya kai ku faɗar wannan maganar da kuke faɗa? Mu wuce, Allah ya sauke, Allah ya sauke. Wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyul la yamut. Kaga sayyidina Abubakar ko wanda suka zauna a makarantar annabi ya ce wa man kana ya'budu Allah, wanda ya kasance yana bautawa Allah, fa inna Allah hayyun, Allah rayayyen sarki ne, la yamutu, baya taba mutuwa. Ko a nan da bambanci ko babu? A jumlolin nan iya wannan ibarar daga farkon da muka fara zuwa nan, ka gane Allah daban annabi daban ko baka gane ba? A lafazin sayyidina Abubakar ya ware ma faman kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qadi. Ka gane yanzu me ya dora akan sayyidina akan annabi? Mutuwa. Da ya zo haƙƙin Allah sai ya ce me? Wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyul la yamut. Ina ba za mu bi wannan. Sai fara siffanto ma bambancin da yake tsakanin annabi da Allah. La ta'khudhuhu sinatun, Allah gangadi bai taba kama shi ba, ballanta na yi bacci. Annabi ko zai iya samun kansa a gangadi kuma zai iya yin bacci, bal ma yana yin bacci. Ina ba ta bacci wannan. Shi kuma Allah la ta'khuzuhu sinatun wala nawmun, hafizun li amrihi, kuma shi ke kiyaye dukkanin al'amuransa. Wani baya taya shi, baya tarayya da Allah wajen kula da duniya. Muntaqimun min aduwihi, shi yake ɗaukar wa kansa fansa ga abin abokin adawarsa. Wa inni usikum bi taqwallah. Abu Sayyidina Bakar ya ce ine muku wasici da jin tsoron Allah, Wa hazzikum wa nasibikum, ku yi riko da rabanku da kasanku, wa ma ja'akum bihi nabiyukum, da abin da annabi ya zo muku da shi, annabinku, annabin rahama, annabin jin kai, annabinmu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa an tahtadu bi hudahu, ku kuma shiryu ta hanyar shiriya da kiran annabi. Wa an ta'tasimu bi dinillah, ku kuma yi riko da addinin Allah. Fa inna kulla man lam yahtad man lam yahdihi Allahu dallun, fa inna kulla man lam yahdihi Allahu dallun. Duk wanda Allah bai shirye da shi ba ya sunansa? Batacce, rikitacce. Allah ya kare mu da rikicewa, ya kare mu daga bata. Wa kulla man lam yu'inhu Allahu makhzulun, duk wanda Allah bai taimake shi ya sa masa gudunmuwa ba, sunansa me? Sunansa me? Taɓaɓɓe, wanda bai yi nasara ba. Allah ya kare mu ya tsare mu. Wa man hadahu ghairullahi kana dallan, wanda wani Allah ne ya shirye shi, sunansa me? Wana ya zama shiryar wancan yake bi ba Allah ba. Ina ba ta bayanci wannan. Anan abin da ake nufi, ka bi shiryar Inyasi ko Tijjani shine kawai, ko wani ɗaguta daga cikin ɗagutai da ake suke karkatar da mutane daga kan tabarkin Ƙur'ani da sunna, su kira ka zuwa ga tabarki da kabo wa'annan ka bata, shine gaskiyar magana. Qala Allah ta'ala, Ubangiji madaukakin sarki ya ce, watara shamsa idza tala'at. Me yasa na kawo batun sunan Tijjani? Me yasa na kawo batun sunan Inyasi da dukkanin wanda yake kira akan wani tabarki? Ba dan raddi ba ne ko jin daɗin zance, a'a. Asali inna dina inda Allahin, mutum ya ce shi musulmi ne, ko ka ce kai ahalin sunna ne, saboda annabi ya ce alaikum bi sunnati. Ina ba ta fahimci wannan. To duk wanda ya kira aqidar da yake kai da sunan wani mutum aka cire addinin musulunci, ya zama barna ake yi. Musulunci ba a nasabta shi da kowa sai shi mai musuluncin. Ƙila mai tambaya ce, to ku ba kuna cewa ku yan izala ba ne? Eh, muna faɗa, kuma daidai ne, daidai ne. Me dalili? Cewa aka yi izalatu, waye izala ko? Amma yanzu idan na ce Tijjani, waye Tijjani? Ɗan garin Tijan, kowa ya san shi. Waye Inyasi? Ɗan garin Senegal, kowa ya san shi. Amma wace ce izala ko waye izala, yana ina? Kaga kenan larabci ne. Izalatul me bid'a wa Iqamatu sunna, shikenan, shikenan. Da haka ma'anar dai tana komawa zuwa alaikum bi sunnati, tana koma zuwa ga haka. Ba wani wanda zai jahilci wannan ma'anar sai wanda dama rikici yake nema. To in ma sunan izala bai ma ba, aje ka ce kai Ahlus sunna ne, magana ba ta kare ba, shikenan. Ba wani tashin hankali a ciki, ba wani rigima a cikin wannan. An gane ko? Qala Allah ta'ala, Ubangiji ya ce, watara shamsa idza tala'at, zaka ga rana idan ta hudo, tazawaru an kafihim ay tamayalu, sai ta karkata an kafihim gabarin me? Gabarin me? Kogon da suke ciki, wani ɗan dutse ko fafakakke wanda suke ciki. Zatal yamin, sai ta karkata mai zuwa ga ɓangaren dama. Wa idha gharabat, in rana ta zo faɗuwa, taqriduhum zata shimali. Menene taqriduhum? Ay tatrukuhum, sai ta ƙara karkata ta bassu zuwa ɓangaren mai hagu. Wa hum fi fajwatin minhu, suna cikin yalwar kogon, ma'ana yana da faɗin da ya ɗebe su, ba a matsatsa suke da juna ba. Ina ba ta fahimci wannan. Zalika min ayatin lahi, wannan ai alama ce daga cikin ayoyin Allah, banda Allah babu wanda zai iya yin haka, ya tsare su daga asalin rana, sai dai su samu ɗan wani haskenta don su samu amfani, amma don ta dira a kansu ta cutar da su, Allah ya dinga wannan ɗawainiyar da su, kuma Allah ba zai gaji ba. To ba wannan ne duk abin da muka karanta yanzu ba muhallin shahid ba ne ba. Kun san me muhallin shahid? Ci gaban ayar. Man yahdihillahu fahuwal muhtad wa man yudlil falam tajid lahu waliyan murshida. Shine muhallin shahid. Man yahdihillahu, wanda Allah ya shiryar da shi, fahuwal muhtadi, shi ake cewa shiryayye. Wa man yudlil, wanda ko ya samu kansa cikin bata, Falam tajid lahu waliyyan murshida, ko waliyan kai waliyan murshida, ba zai samu wani wanda zai shiryar da shi ba in ba Allah ba. Ya Allah ka shiryar da mu. Walam yuqbala lahu fid dunya amalun hatta yuqirra bihi wa lam yuqbal lahu fil akhirati sarfun wala adl. Walan yuqbala lahu fil dunya amalun, wanda baya kan shari'a da tabarkin Allah da sunnan manzon Allah, Allah ba zai karɓi kowane irin aikinsa ba. Hatta yuqirra bihi, har sai ya tabbatar da shari'ar Allah. Walam yuqbal lahu fil akhirati sarfun wala adl. Haka ranar gobe kiyama duk wanda baya kan shari'ar nan ta annabawa, shari'ar nan ta Allah, to ba za ma a karɓi nafilarsa ko farillarsa ba. Mana wanda ya tafi kan zai bata ya rayu akan bid'a, to yana cikin bala'i. Wa qad balagani ruju'u ko man raja'a minkum min dinihi. Sai na Abubakar ya ce labari ya riske ni wasu daga cikin ku sun fita daga cikin addinin su ba da an aqarra bil islam, bayan sun tabbatar da me. To a can mu koma walam yuqbala lahu fid dunya amalun hatta yuqirra bihi, kenan sai sun tabbatar da addinin musulunci a cikin zukatansu. Ina ba ta bayyana wannan. Sai sun tabbatar da addinin musulunci a zukatansu. Wa qad balagani ruju'u ko ruju'u man raja'a minkum an dinihi, labari ya riske ni wasu daga cikin ku sun fita sun bar addini sun yi ridda. Ba da an aqarra bil islam, bayan a baya sun yi iƙrarin su musulmai ne, wa amala bihi, suka yi aiki da shi, amma sai suka yi ridda suka koma suke yakar addinin musulunci. Ikhtiraran billah, saboda sun rudu su gane waye Allah ba. Ina ba ta an gane, sun rudu su gane waye Allah ba. Wa jahalan bi amrihi, kuma sun jahilci al'amarin Allah. Wa ijabatan lishaytani, suka amsa da awar shaytan da kururuwar da shaytan ya musu. Kenan duk wanda ya bar Allah, sayyidina Abubakar yana gaya ma ya amsa kiran shaytan kuma ya rudu. Ya ayyuhal insanu ma garraka bi rabbikal karim allazi me khalaqaka fasawwaka fa'adalak. Ina ba ta ambanci wannan. Qala Allah ta'ala, wai ba ku gane sayyidina Abubakar taɓa nika ji Qur'ani ne? Eh, ba ku fahimta ba? Akwai aqida a tare da sayyidina Abubakar ba ta kusa ba. Qala Allah ta'ala wa iz qulna lil mala'ikati isjudu ko li adama fasajadu illa iblisa aba fakana min al jinni ko illa iblisa fakana min al jinni fafasaqa an amri rabbih afatattakhizunahu wa dhurriyyatahu awliya'a min duni wa hum lakum adu bi'sa lidh-dhalimin badalan. Sai na bakar ce ku tuna ma iz qul, Allah ya ce kai wa iz qulna lil mala'ikati, ku tuna sanda muka ce mala'iku ko tisjudu li adama, ku yi sujjada zuwa ga annabi Adam. Shine wa iz qulna lil mala'ikati tisjudu li adama fasajadu, mala'iku kab suka yi sujjada zuwa ga annabi Adam. Ko wace iriyar sujjada? Yanzu kai sai wani kai wani sujjada? Me yasa ba za ka yi wani sujjada ba? Wannan sujjadar da mala'iku suka yi wa annabi Adam da umarnin waye? Ko? To yaya sujjada take? Ba a rawaito maka ba. Ina ba ta bayyana wannan, amma dai an ce an yi gaisuwa ce, kuma Allah ya ce haka yake so a mai, ai masa salutin. Kare wannan ya ruɗe ka da wasu 'yan bidiya da suke yi wa malaman su sujjada, billahi lazi shirka suka yi. Menene dalili? Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahadan, la tasjudu lish-shams wala lil-qamar wasjudu lillahi allazi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Ina ba ta bayyana wannan. Da haka wani ya zo ya samu annabi ya ce bari in ma sujjada, annabi ya ce a za ka haɗa ni da Allah kishiya? Ka kenan a shari'ar annabi ba a yi wa kowane irin mutum sujjada, ko a ragowar annabawa ma ba a yi wa kowa. Da haka kar ka ga Annabi Yusuf ya ce ya ga rana da ra'aituhum li sajidin, ko kuma an ce Annabi Adamu a nan amma ka ɗauki wannan shubuhar ka ɓata. Kai a shari'ar ka babu, dan annabi ya hana a mai sujjada. Da ko da wanda ya halatta a yi wa sujjada a wannan al'ummar ko a wannan addinin da annabin ne. Ina ba ta fahimci wannan. Amma mu babu batun wani ya wani sujjada, babu wannan zancen. Ina ba ta fahimci wannan. Sannan malamai, wannan dai matsala ce da malamai sun yi wannan fa shubuhar da kuke gani ita Ɗahiru Bauchi ya riƙe da wani ya masa gurfanai. Kai dan bid'a, dan bid'a, Allah sauƙi, Allah kiyaye.
Shi yasa ka je ka fahimci anwa'ul ibada ɗin nan da kyau, ka je ka fahimce su da kyau. An fahimci wannan ko? Fasajadu illa iblisa, duk suka yi sujjada, amma waye yaki? Kana min aljin, ai shi shedan ɗin nan jinsi ne na mai aljanu. To a nan wanda ya ce mu wuce, mu wuce, mu wuce, fa fasaka an amri rabbihi, sai ya fita daga umarnin ubangijinsa. Ina fata an binci wannan. Fa fasaka an amri rabbihi, ya fasikanci kenan, ya ƙi bin umarnin Allah. Sai Allah ya ce afatattakhizunahu, yanzu kwa riƙi shedan, wa zurriyatahu, da mutanen shedan magoya bayansa, zuriyarsa, awliya, su ne masoyanku, min duni, ba ni ubangijin da ya halice ku ba, wa hum lakum adu, bayan shedan ɗin nan maki ne zuwa gare ku, shi sanadiyar aka koro babanku daga gidan aljanna. Bisa lizzalimina, ai tirda canjin da azzalimi yayi wa kansa. Ka ajja Allah a matsayin masoyi, ka riƙi shaidan. Ai kaga kwara shi sa Allah ce bisa lizzalimina badalan, tirda abin da azzalimi ya musanya. Ko yanzu dan Allah na zo in baka dala, ko rafar dala da rafar naira, wanda zaka ɗauka? In dai mutum ba sakare ba ne ba, ai rafar dala zai ɗauka ko? To ba ma haka ba, wannan lissafi ne mai daɗi tunda har yanzu akan kuɗi ake magana. Amma yanzu in baka rafar dala, in ɗauko wata fatanya in baka, ban raina ka ba? Ina ba ta bayanci wanda. To shi ne fa mutum ya canja shiriya ya karɓi ɓata. Ula'ika allazi nashtaraw dalalata bil huda, sai Allah ce me? Fama rabihat tijaratuhum wama kanu muhtadin. Kun gane misalin? Allah ya kare mu ya tsare. Wa qala ta'ala, Allahu akbar, sayyidina Abubakar kwararre ne. Kaga sayyidina Abubakar hafizin Qur'ani ne. Masu cewa biya da Qur'ani ba san me suke yi ba. Ya ayyuhan nasu inna wa'adallahi haqqun fala taghurrannakumul hayatud dunya wala yaghurrannakum billahi gharur. Ya ayyuhan nas, ya ku mutane, inna wa'adallahi haqqun, alƙawarin Allah fa gaskiya ne, tabbas ne. Fala taghurrannakumul hayatud dunya, kada da dai ku bari wannan rayuwar ta duniya ta ruɗe ku. Wala taghurrannakum billahi, wala me yaghurrannakum, wala yaghurrannakum billahi al-gharur, kar ku yadda mai ruɗin da zai sa ku bar Allah ya zo ya ruɗe ku, shine shedan, ko kuma ka ce ita duniyar dai. Allah ya kare mai tsare mu. Wa inni ba'athtu ilaykum fi jayshin min al-muhajirin wal ansari, ya ce na turo muku wata runduna daga rundunonin mayaka daga cikin mujahidai daga cikin wa al-muhajirun, su ne mutanen Makka, wal ansar da mutanen Madina, wattabi'ina bi ihsanin, da tabi'ai ko masu biye musu da kyautatawa. Wa amartuhu alla ko wa amartuhu alla yuqbala min ahadin illa al-iman billah, na umarci ita wannan runduna kar ta karɓi komai daga wajen kowa sai imani da Allah. Shi kadai yanzu ake so za a saurara, ba maganar kuɗi ba ne. Yanzu kawai abu ɗaya muke nema, ji sai na Abubakar, ga waɗanda suke ridda su yi mai su miƙa wuya su imani da Allah. Wala yaqtulahu ko wala yaqtulahu ahadan hatta yad'uhu ila Allah, kar kuma a kashe kowa har sai an fara kiransa zuwa gawa, ya tuba ya dawo zuwa ga Allah azza wa jalla. Ko fa in ajaba wa aqarra wa amila salihan, ko wa amila kenan babu amalan, wa amila salihan qubila min. Fa in ajaba, in ya amsa ya yadda da Allah cikakkiyar yadda, wa aqarra ya tabbatar wa kansa da musulunci, wa amila salihan ya aikata nagarta, qabila minhu, a amsa masa a karɓa masa, wa anahu alai, a kuma taimake shi akan yaya zai riƙe imaninsa. Wa in aba, in ya ce bai yadda ba zai karɓi musulunci bai taurin kai dan kilikin ji, harabahu hatta yafi a ila amrillah, sai a yaƙe shi har sai ya koma zuwa ga al'amarin nan na addinin Allah. Ko thumma la yubqi alaihi ahadin minhum qadara alaihi, Sannan kar a kyala ko ɗaya daga cikin su gwargwadon abin kadara alayya, abin da yake da iko a kai. Wa an yuharriqahum bin nari, ko wa an yuharriqahum bin nari, wa an yaqtulahum kulla qitlatin, cewa kar a ƙone su da wuta. Wasu ka ce ya ce a ƙone su da wuta. Wa an yaqtulahum kulla qitlatin, a kashe su kowace iri ya kishewa. Wa an yasbiyan nisaa, sayyidina Abubakar ya ce kar kuma su yi me, za su bautar da mata kenan. An-nisa wazzarari ko eh shine wazzarari ko wazzarariya in kai wasali gaba ɗaya. Yace irin yara ƙanana ba a kashe su, ba duk za a kakkama su, amma ba za a kashe su ba. Wala ya qabala min ahadin ghayra al-islami, kar a karɓi komai a wajen kowa in ba musulunci ba. Faman ittaba'ahu fa huwa khairul lahu, wanda ya bi musulunci to shikenan ya fi alkhairi a gare shi. Wa man tarakahu falam yu'jiz Allah, wanda ya bar musulunci bai fi ƙarfin Allah ba. Ina ba ta bayyana wannan, bai fi ƙarfin Allah ba. Wa qad amartu rasuli an yaqra kitabahu fi kulli majma'in lakum, sannan na aiki dan aike na rasuli a nan ko manzo dan aike, ba manzo na annabtaka ba. Wa qad amartu rasuli an yaqra kitabahu fi kulli majma'in lakum, na tura dan aike na duk inda ya san dandazon taron ku yake, garuruwan ku, lungun ku da saƙon ku, in ya je ya karanta saƙo na zuwa gare ku. Wadda'iyatul adhan, hanya farko da za ku gane na da'awar ku in kun je gari, to kawai ku rangada kiran sallah. Shine farko, duk garin da suka je daga bakin garin kawai a samu wani mai murya ya tsaya ya kwala kiran sallah. Fa idza adhana almuslimuna, idan kuka je gari kuka kira sallah sai kuka ga musulman cikin garin sun kira sallah, fa kuffu anhum, shikenan ku kare musu, ku kame yaƙin ku da makamanku daga gare su. Kenan garin garin waye? Amma kuka kira sallah kuka je ɗaya ba a maimaita ba, to da matsala kenan. Wa in lam yu'adhdhinu, haka ne ko? Fasalluhum ma alaihim, shikenan sai ku aika musu abin da yake kansu, ku shiga cikin garin. Fa in abako, ma'ana su je su kai musu da'awa, su yi musu kira, su gaya musu cewa ga abin da ya kawo su. Fa in abau ajiluhum, in suka ki to ku gaggauta a kansu. Me kenan? Ya kasu. Wa in aqarru humila minhum ala ma yanbaghi lahum, in ku suka tabbatar suka doge, sai ku dora musu abin da ya dace da su. In karɓa suka yi, ku isar musu da saƙon da ya dace da su na musulunci. In ƙi suka yi, ku isar musu da abin da ya dace da su na yaƙin su, na yaƙar su. Na farko al-aswadu al-ansiyu, haka ne ko? Shi al-aswadu, haka ne ko? Al-ansiyu shine Abalatu bin Ka'ab, sunansa kenan Abalatu bin Ka'ab. To shi waye wannan? Idda'a annubuwata. Yayi bari dan mai da mu baya saboda mun kwana biyu ba mu karatun ba. Duk wanda za mu karanta yanzu ɗaya bayan ɗaya, wannan saƙon na Sayyidina Abubakar da wannan bayanan da risalar duk da muka yi, ya tsara ta ne zuwa ga garuruwan waɗanda suka yarda. To a kowane gari da suka yarda akwai wanda shine shugaban jagorar ridda na garin. To yanzu jagora na farko da aka fara riska, in ba ku manta ba a gaya na gaya muku kasa-kasen sahabban da Sayyidina Abubakar ya aika da naɗe-naɗen da yayi, wanda kowa ga wanda zai je riska yi wa wa'azi. Ina fata an binci wannan. To na farko shine al-aswadul ansiyu, shine al-abalatu bin Ka'ab ko? Idda annubuwata, laifinsa na farko shine ba ma wai da ya ridda kawai ba, shi yayi da awar shi ma annabin Allah ne. Wa kharaja fi sab'ata fi mai 700 Muqatil, wanda ya fito zai yaki musulmai da su mutum 700. Ina ba ta ambanci wannan. Fi mai zamana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yayi wannan tun a zamanin annabi. Fa qasada San'a wa ghalaba alaiha, Yaman kenan. Ya fito da runduna ya dirfafi Sana'a, ya galaba kuma akan Sana'a. Wanga kenan yana da mayaka, yana da dukiya, yana da ƙarfi. Ya dirkaki Sana'a kuma ya cinye garin Sana'a.
Wastawthaqatil yamanu ko wastawthaqatil yamanu kullaha lahu, dukkanin garin Yaman ya mamaye ta, ta zama a ƙarƙashin ikonsa take. Waja'ala amruhu yastatiru istitarata shararati, ya zama al'amarinsa a nan ya sansano, ya samu saitara da iko irin wacce shaidanu suke samu a gurin. Wastaglaza amruhu, al'amarinsa ya munana ya kausasa. Wartar da khalqun min ahlil Yaman, mutane masu yawa daga cikin mutanen Yaman suka yi ridda. Ina ba ta binci wannan. Wa tuwfiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam huwa ala zalika, annabi yayi wafati ya bar duniya yana kan wannan da'awar tasa shi wannan mutumin ta barna. Ina ba ta binci wannan. Wa qad qatalahu Fayruzu Dailami, wani tabi'i da ake cewa Fayruzu Dailami ko sahabi ne ban dai kiyaye ba, amma na fi zaton tabi'i ne, shine wanda ya kashe shi. Zamana Abubakar Siddiq, a zamanin wa Sayyidina Abubakar. Wa kana al-Aswadu na'iman sakaran, kun ji yanda aka kashe shi. Aswad yana wai kaji bai wai annabi ne amma dan giya. Kun san social media yanzu akwai shaidanu. Kun san annabi ne shiwa al-Aswad al-Ansiyu kuma dan giyan annabi shi wannan kenan, saboda yan sharri. Ina ba ta binci wannan. Fadarabahu darbatan, ya zo ya gan shi ya sha giya ya tatil ya zabga mar adda mummunan zabga bisaifi da takobi ko fakhara, sai ya fara wani munshari na sara, ya ji wuka ko in an aka yanka rago baka ji yana yi ko ba ku taba ji ba ne? A mutum ya ji mutuwa kuma ba. Ka ashaddil khawari thawrin, munshari mafi muni sama da munshanin sa. Thawr ba shine sa ba, to haka ya dinga munshari sama da yanda sa zai munshari an yanka shi. Sumi'a qattu, irin munsharin da baka taba jin irinsa ba. An gane ko? Faftadara alharasu ila maqsurati ko ilal maqsurati, sai masu gadinsa sojojinsa da suka ji wannan munsharin nasa sai suka yi sauri suka nefo benan da yake kwance. Faƙalu sai aka ce da su, sai faƙalu sai suka ce, ma haza, wannan wani irin munshari ne da gurnani, ma haza, me haka? Faƙala sai matarsa ta ce, ita matarsa musulma ce, fin ƙarfin ta ya mutuniya arkin ziki ce, ita kuma ita ta haɗa baki da waɗannan bayan Allah musulmai da za su zo su kashe shi. Aka biyo ta hanya yana bacci aka murƙushe shi, tunda an gaya muku yayi ƙarfi kuma ya ci Yaman, aka biyo masa ta dubara. Kun fahimta? Faƙala sai ta ce, zauj menene zaujatuhu ko? Sai matarsa sai ta ce, wa kanat imra'atan saliha. Kun ga malam ya bayyana muku, ita mace ce ta ƙwarai, tsautsayi ne ya kai ta wajen mutumin banza, kamar dai Asiya da Fir'auna. Ina ba ta ambinci wannan. Kun san me ta ce musu? Suna zuwa ta ce, annabi yuha ilaihi, ai ane musu wahayi ne, wannan gurnanin na wahayi ne. Kun fahimta ko? Ta ce annabi yuha ilaihi, faraja'u, sai suka koma. Fajtama al-muslimuna wal kafiruna alladhina lam yubayi'u hawla al-hisni allazi fihi, sai musulmai ko da kafiran da ba su mubaya'a ba sai suka hada a katangar da yake nan, allazi fihi al-aswad al-ansiyu, wanda yake ciki a kwance. Fanada munadin al-muslimina, sai wani mai shela daga cikin musulmai yayin shela, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, mun shaida haƙiƙa annabi Muhammad dan aikin Allah ne, wa anna Abalata kadhabun, shi kuma wannan al'abala maƙaryaci ne, wa alqa ilaihim ra'sahu, kawai sai ya ce kun ga kansa nan ma a riƙe. Ina ba ta ambanci wannan. Ya jefo musu kan ƙasa. Fanhazama ashabul aswadi, shikenan sai rushewa da taɓewa ta hau mutanensa. Wa tabi'ahumun nasu ya'khuzunahum fi kulli tariqin, sai sahabbai suka dinga bin mutanen nasa kowace hanya suna tabko su, wanda za a yaƙa a yaƙa, wanda za a maki a maki, wanda za a mai da shi bawa a mai da shi bawa. Kun ga shi ƙarshen sa yanda me ya kasance, annabi yuha ilaihi, yana munsharin mutuwa irin munsharin sa ko sai ta yi wayo. Kun kan mata suna da makirci, ita har ta riga ta tsara yanda da sun zo za su koma, tunda ta san wawaye ne.
Wanda bai gane Annabi Muhammad shine annabin gaskiya ba, ai ka san wawanci ya riga ya tabbata lahu a gare shi, ko ba haka ba ne ba? Wannan fararun farilla ne, ko ba haka ba? Allah ya kare mu ya tsare mu. Tulaihatul Asadiyu, Tulaihatu to shine mutum na biyu. Tulaiha kana Tulaihatul Asadiyu qad irtadda fi hayatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, yayi riddatin annabi yana raye. Kaga shi riddarsa ba a zamanin sayyidina ba, bayan wafatin annabi ba, tun annabi yana raye ya ridda. Ko falamma mata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da annabi yayi wafati, irtadda Uyainatu bin Hisn an islam, sai Uyainatu bin Hisnin yayi ridda da ya bar musulunci. Wa qama bi muwazaratihi, sai ya tsaya wajen taimakon wannan da shine wazirinsa. Wa qala liqaumihi, sai ya ce mutanansa, wallahi lanabiyyun min bani Asad ahabbu ilayya min nabiyyin min bani Hashim. Kaga shi kabilanci kenan yake yi. Yace wallahi annabin da ya fito daga Banu Asad shi ya fi soyuwa zuwa gare ni sama da annabin da ya fito daga Banu Hashim. Hasha wa kalla, Allah kare mu daga wannan barna. An fahimta ko? Wa qad mata Muhammadin wa hadha Tulaihatu fattabi'uhu. Sai ce ai annabi Muhammad ya bar duniya, to ku bi Tulaiha. Fa wafaqa qaumuhu Banu Fazarata ala zalik, sai mutanansa yan Banu Fazara suka yi masa muwafaqa. Kaga kenan ya ƙara wa Tulaiha ƙarfi kenan. Falamma kasarahum Khalid bin Walid, kun ji wanda ya tarwatsa gayyar tsinannu. Da Khalid bin Walid ya zo ya kassara su, ya musu kaca-kaca. Haraba Tulaihatu bimra'atihi ila Sham. Tulaiha sai ya kama hannun matarsa suka tsere suka koma Sham. Summa raja'a da ba'da zalika ila al-Islam. Daga nan kuma sai ya tuba ya dawo musulunci. To kun ji shi Tulaiha ya mai ya musulunta. Ina ba ta bayyana wannan. Allah ya sa yana da rabo. Da bai ji bala'i bala'i yayi bala'i, sai kama hannun matarsa ya bar mutanensa a bala'i ya tsere. Dama ya san taɓaɓɓu ne, kuma shi ya san ƙarya yake yi. Ina ba ta bayyana wannan. Amma daga baya ya gudu, bayan ya gudu Sham ya dawo kuma ya musulunta. Wa zahaba ila Makkata mu'tamiran, ko sai ya zo garin Makka yana mai niyyar yin mai umara. Zamanin Siddiq, wannan kuma ya faru lokacin wa? Sayyidina Abubakar. Wastahaya an yi wajiha Siddiqa, ko Siddiqa, sai ya ji kunyar ya yi haɗima ya haɗa fuska da Sayyidina Abubakar muddata hayatihi, tsawon rayuwarsa a cikin wannan jin kunyar ya rayu, saboda ya san yayi laifi. Wa raja'a fa shahida alqitala ma'a Khalid fil Yarmouk wa gairiha, ya ma dawo ya halarci wasu yaƙe-yaƙe da tare da Khalid. Ɗaya daga cikin yaƙe-yaƙen shine Yarmouk, yaƙin Yarmouk, ya zo ya bi Khalid. Wa kataba Siddiqu ila Khalidin, sayyidina Abubakar, bari ku ga yanda sahabbai da musulman da suke da wayewa. Sai sayyidina Abubakar ya rubuta wa Khalid bin Walid cewa istashir Tulaihata fil harbi, duk sanda za ka yi wani yaƙi ka dinga shawara da Tulaiha, ƙwararre ne. Kaga za a yi amfani da mi ƙwarewarsa. Amma tun da ya taɓa samun tabo na ya ha'inci musulmai da musulunci, sai ce wala tu'ammirhu, kar ka taɓa ba shi wani shugabanci, dan fitinar shugabanci ita sa yayi da'awar annabtaka. To yana da wani ciwo kenan akan shugabanci, ya zo dai ya zauna a mazaunin mabiyi, amma har yanzu musulunci ya yi da yana da wata fikira da za a yi mai da za a amfana. Ai shi kamar Khalid din ne kafin ya musulunta, ai ya zo da dubarar da ya zo ya cutar da musulmi da ƙwarewarsa. Da haka da ya musulunta, annabi ya ce ka zama takobin Ubangiji, takobin Allah, ka yi amfani da ƙwarewarka wajen kawo musulunci nasara. Ina ba ta fahimci wannan. Har yanzu dole ne daka wallahi dan bid'a ba faɗa miki da kai ba, ko ka zo ka zama Ahlus sunna mu haɗu mu yaƙi bid'a da kai, me a ciki? Ko wallahi duk yan bid'a nan ba sun san sunna ita ce gaskiya ba. Yanzu ni na ce bid'a uwaki, akwai wanda ya sai zagi sunna? Tun a nan baka san menene gaskiya ba, ko ba ka ba ne ba? Kai tsaye yanzu ka ce Allah ya tsine miki bid'a tsinanniya la'ananniya wulakantacciya, akwai wanda zai ce kai laifi? Bayan annabi ya ce kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin, akwai wanda yake da ja akan wannan? Annabi cewa duka bid'a, duka bid'a bata ce, ba wata hasana, ba usaina, ba gambo, ba ja'ira, duk ja'irai ne bid'a gaba ɗaya, kamfanin iskanci ne. Ina ba ta bayyana wannan. Amma kai ka isa ka sauƙi sunna annabi? To kenan wa yake kan daidai?
Ai kowa ya san gaskiya, kawai bata ne da rufa ido, mutane sai su tsaya akan sakarci. Ba wanda bai san cewa a tsaya a iya rayuwar annabi ma ba za mu iya gama ɗabbaka sunnonin ba gaba ɗaya. Ballantana ka je ka ƙirƙiro wani abu sabo. Allah ya sauke. An gane, an gane, ba gane ba, ba gane ba. Asadun wa Ghatafan ƙabiloli ne guda biyu. Asadun wa me? Wa Ghatafan. Lamma qadima wafdu Asadin wa Ghatafan ala Abi Bakar yas'alunahu as-sulha. Wannan ƙabilu guda biyu, lamma qadima wafdu Asadin wa Ghatafan, lokacin da wannan jama'ar su suka zo da Asadu da Ghatafan ala Abi Bakar, wajen Sayyidina Abubakar, yas'alunahu as-sulha, suna tambayar Sayyidina Abubakar sulhu, ma'ana sun kawo kansu suna so a yi me? Khayyarahum bainal harbi mujliyatin aw hittatin mukhziyatin. Sai Sayyidina Abubakar ya ba su zaɓi, to ko dai ku zo a yi me? Yaƙi bisa ga me? Ku fito a buga ku gani, ko kuma ku zo bisa ƙasƙanci. Zan fassara mana wannan a gaba, ku ɗauke shi yanzu a haka. An gane wannan ko? Faƙalu ya khalifata Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai suka ce ya kai khalifan annabi, amma alharbu mujliyatun faqad arafnaha. Shi yaƙi a fito a yi gaba da gaba mun riga mun san wannan. Kun gane ma'anar? Mun san wannan. Fa amma alhittatu almukhziya, amma yaƙi ta hanyar misali a kewaye mutane cikin ƙasƙanci, ban mu fahimci me kake nufin za ka yi da mu ba. Ƙala tu'khazu minkum alhalqatu. Kun ji abu na farko kenan. Sai na Bakar ya ce duk makamanku za mu karɓi. Ina ba ta bayyana. Na kaso na farko, ku riƙe wuƙaƙenku, ku ja daga mu ja daga, a ga waye zai nasara. Suka ce sun fahimci wannan. Amma kaso na biyu wanda ba su sanin ba ya yake, sai na baka yake fassara musu. Tu'khazu minkum alhalqatu, menene abin da za a yi na farko? Za a karɓe dukkanin makamaku gaba ɗaya, ko reza ba za a bakku da ita ba. Ina fata mun fahimci wannan. Wal qura'u, sannan bayan nan za a karɓe makamanku da dokunanku. Ina fata mun fahimci wannan. Kun gane ma'anar kuwa? Za a karɓe makamanku, sannan a karɓe makamanku kuma da dokunanku gaba ɗaya, ba za a bakku da komai ba. Wa tatrukuna aqwaman yattabi'una aznabal ibli, sannan wasu daga cikin mutanenku za mu sa su su dinga kora raƙumanmu suna kiwon su. Haka za ku zama a ƙasƙance, ku zama ku ne masu gyara mana dabbobi da shanu, kuna mana kiwo, kuna mana noma. Hatta yuriya Allahu khalifatahu khalifata nabihi wal mu'minina amran ya'dhurunakum bihi. A haka za ku wanzu har sai Allah ya nuna wa khalifan Annabi Muhammad, shine Sayyidina Abubakar, da mu'minai gaba ɗaya wanne irin uzuri za a baku. Kaga kenan za su zauna cikin kaskanci. Dan Allah, dan Allah zaka hada izzan musulunci na da da na yanzu? Ce haka za ku zauna. Wa tu'adduna ma asabtum minna, duk abin da kuka kama mana na bayi na musulmai a baya duk ku dawo da shi kuma dole, ba zaɓi kuke da shi ba. Wala nu'addi ma asabna minkum, mu kuma ba za mu ba da wanda muka kama muku ba. Allahu akbar. Duk abin da kuka san kun taba kama mana na bawa, maza maza ku dawo da shi. In ba haka ba ku daidai ɗau takobin ku ku riƙe, mu ma mu ɗauna mu ga yaya za a yi, waye zai nasara. Shine kaso, shine zaɓin farko. Tunda da ƙafafunku kuka zo, ba za mu tilasta muku ba. Amma idan yanzu kuna so mu karɓi musuluncin ku, kun munafunci addinin Allah, kun munafunci Allah, kun munafunci annabi, kun yaudari Allah, kun yaudari annabi, sai na baka da ce wallahi haka za a yi. Sai da duk ku ba da makamanku, ku ba da dawakinku, ku ba da dukiyoyinku, aba banda dukiya, ababuwan da kuka kama mana da a yaƙe-yaƙen da kuka yi da mu na musulmai, duk ku dawo mana da su, su koma cikin yanci da daraja. Ku kuma wanda muka kama mun riƙe ba za a ba ku ba. Kun gane? Kun fahimta ko? Kuma sannan ba ma iya nan ba, ku ne yanzu 'yan gyaran dawakinmu da raƙumanmu.
Da share musu guri, da gyara su, da yi kiwo da su, ku kada kun zama 'yan wahala kenan. Wannan kuma za a zauna tsawon lokaci har sai Allah ya fahimtar da Sayyidina Abubakar da muminan musulmai ya ya kamata a yi muku uzuri, ku dawo kan yanci ko ku dawo kan layi, ko wannan hukunci ne ya dace da ku. Kun gane ma'anar? Allah ka dawo mana da wannan izzar. Wa tashaduna anna qatlana fil jannati, da bakin ku kuma ku shaida cewa wanda kuka kashe mana suna gidan aljanna. Wa anna qatlakum fin nari, mu kuma wanda muka kashe muku a yaƙe-yaƙen bayan ƴan wuta ne, ku ce kun yadda da haka. Faƙala Umar, sai da na Umar ya ce, amma ƙauluka taduna menene taduna qatlana fa inna qatlana qutila ala amrillah wala menene diyati lahum. To kenan wannan ya nuna kamar sayyidina Abubakar ya nemi diyya a gurin su. Ina fata an bayyana wannan. Qala Umar, sai Umar ya ce, amma ban ga gurin ba a cikin karatu ko akwai gurin na tsallake. To mu dawo, wato adduna ma asabtum minna, mu dawo a nan za a samu gabar. Kun gane ko? Na fassara shi da bayi ko? To mu canza fassarar. Wato adduna ma asabtum minna, abin da kuka karɓa na daga dukiyoyinmu za ku dawo da shi. Wala nu'addi ma asabna minkum, amma mu abin da muka karɓa daga gare ku na dukiya ba zai yi ba. Zai ɗauki wancan da na faɗa na bayan, kuma zai ɗauki wannan. Dan dai maganar dukiya ɗin ta ɗan samu gurbi shine muka dawo nan. Ina ba ta an bayanci wannan. Wa tashaduna ko anna qatlana fil janna wa anna qatlakum mai fin nar. Fa qala Umar, sai Sayyidina Umar ya ce, amma qauluka menene taduna qatlana ko cewa za ku dawo da abin da ya shafi wanda za ku ba da diyyar waɗanda kuka kashe mana. Fa inna qatlana qutila ala amrillah la diyati lahum. To sai Sayyidina Umar ya masa gyara, yawa sayyidina Abubakar gyara, ya ce ai mu waɗanda aka yaƙe mana suna da ladan shahada, ba ma buƙatar karɓar diyya. In muka karɓi diyya kamar an biya mu kenan. Da haka shahadar kuma ta fi cancanta da su, da haka su riƙe shahadar waɗanda suka kashe mana, ma'ana su riƙe kai diyar waɗanda suka kashe mana. Kun ji fiƙihun Sayyidina Umar, ya ce ai wannan ladan su da sakamakon su yana wajen me Allah, ba ma buƙatar diyya a nan, da haka ba za mu karɓi diyya daga gurin su ba. Me dalili? Waɗanda aka kashe mana suna ƙarƙashin alƙawarin Allah na me shahada, shikenan a tafi haka, ya fi falala zuwa gare su. An gane ko? To mu ci gaba? Ƙarfe nawa yanzu? Eh? Bakwai da nawa? Ai muna kaiwa takwas ko? Ba ma kaiwa takwas? Eh? Lallacin saurin me kake yi? Sajahi wa Banu Tamim. Sajahi wa Banu Tamim. Ko dai kun gaji ne? In kun gaji mu haƙura wallahi. Sajahi wa Banu Tamim. Yanzu za a yi maganar Sajah da Banu Tamim. Kanat Banu Tamim qad ikhtalafat ko ara'uhum ayyamar riddati. Su kuma wayannan ra'ayoyinsu ya samu, an samu saɓani lokacin a kwanakin da aka yi ridda. Fa minhum man irtadda, wasu daga cikin su sun yi radda, wa minhum man mana az-zakata, akwai wanda su ba su yi ridda ba amma suka ce ba za su ba da zakka ba. Dama ganin idan annabi yasa suke bayarwa, yanzu tunda baya nan ba wanda ya isa su ƙara bashi kuɗin sa. Wala akwai su a cikin mutane. Yanzu wani yana ganin idan ka zai yi ta yin abubuwa, ita sacrifice, amma kana mutuwa Allah ƴaƴanka ko tsire ba zai kai musu ba. Wannan kaga ba daidai ba ne ba. Sun kasa gane cewa zakka ɗin nan haƙƙin Allah ne, suka ce ba za su bayar ba. Wa minhum man baqiya ala al-islami, amma wasu daga cikin su suka tabbata akan musuluncin su. Wa minhum man huwa mutaraddidun, a cikin su akwai wanda tsakanin wa minan nasu man ya'budullahi ala man ya'budullahi ala harfin, suna kan gaba, su dan yi dan riddar ka gobe su dan haka, suna dai tsakatsake suna shakka, munafikai kenan, muzabzabina. Wa bainama hum kadhalika id aqbalat ilayhim Sajahi bintul Harith, kaga ita mace ce. Suna cikin wannan halin sai wata mata ta fuskanto su ta shigo su, ita ake cewa Sajahi bintul Harithi at-Taghlabiyya.
An fahimta ko? Wasu suka ce tana cikin Banu Tamim. Fadda'atin nubuwata, ta yi da'awar ita ma annabi ce. Wa ma'aha junudun min qaumiha, a tare da ita akwai wasu runduna daga cikin mutanenta, manil taffa ma'ahum, da waɗanda suke kewaye da su na ƙauyuka ƙauyuka ƙauyuka, da iltaffa ma'ana wanda suke kewaye da ƙauyukansu, duk suka taru suka bita. Wa qad azamat ala ghazwil Madina, sai ta yi harama za ta nufi Madinar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta je ta yaƙe su. Kun gane ko? Za ta je ta yaƙi Madina. Falamma marrat bi biladi Bani Tamim da'atuhum ila amriha, da ta zo garin Banu Tamim sai ta tsaya, sai ta yi musu da'awa zuwa su yadda ita annabiya ce. Fastajaba laha, dama kaga suna ɗan taraddudi, duk sai suka amsa mata. Aktharuhum, mafiya yawan su. Wastalahat ma'ahum ala alla takuna harbun bainahum, suka yi mai sulhu tsakaninta da ita cewa kada yaƙi ya shiga tsakaninta da su har abada. Summa inna Malik ibn Nuwairata thanaha an gazwatil Madina. Malik bin Huwaira shine wanda ya hana ta, ya karkatar da ita daga yaƙar Madina. Wa harradaha ala qital Bani Yarbu, ya kwadaitar da ita kawai da kin je kin yaƙi Banu Yarbu. An gane wannan ko? Wa baqiyatin nas, da ragowar mutane. Wa an tu'akhkhira ghazwal Madinati ko, ta jinkirta yaƙar Madina cewa ba yanzu ba. Kun bayyanci zance na? Summa qasadat Sajahi bi junudiha ila al-Yamama, to daga nan sai ta karkarar da rundunarta ta tafi za ta yaƙi garin da ake cewa al-Yamama, li ta'khudha min Musailamatil Kazzab, dan ta ƙwace Yamama daga hannun wa? Musailamatul Kazzab. To kaga yanzu can ma kenan shi ma Musailamata inda ta ɗausa wani annabin ne batacce a can, shine Musailamatul Kazzab. Annabiya za ta je ta yaƙi annabi, kaga mace za ta yaƙi ɗan daudu. Ina fata an fahimci wannan. Wa zalika asna menene asna munawashatihi ma'ahum, a daidai lokacin da nan ne zan karanta ko lokacin da suke munawasha da shi da su Sayyidina Abubakar, su aiko masa da sako, ya aiko musu da sako, shine munawasha. Ina fata an fahimci wannan. Qabala ma'arakatil Yamama, kabarin ayyakin da ake cewa yaƙin Yamama. Fa arsala ilayhi Sajahi yatlubu sulha ko fa ina ne inda nake? A falamma sami'a Musailamatu bi masiriha nan ko da Musailama ya ji labarin ta yi tako ta nufo shi ilaihi khafaha, me ya faru? Sai ya ji tsoro. Wai tsoron wa yake ji? To kun ji dalilin da yasa na ce mai dan daudu. Ai na yi daidai ko? Musailama duk tsiyar da ka tarkato kalafta ma ai kai daidai. Li'annahu mashghulun bi qitalil muslimina, saboda a lokacin ya shagala da yakar musulmai suna munawasha. Wa zalika asna'a munawashatihi ma'ahum. To ni ban san aina ne na karanto muku munawasha dazu ba. Wa zalika asna'a munawashatihi ma'ahum ko a lokacin da suke munawasha shi da musulmai, sai na Abubakar ya jeho musu, su jefa masa, ya kawo wasiƙa, su mayar masa irin wannan dai. Qabala ma'arkatil Yamama, gabanin ayyakin Yamama. Ma'ana ta fito yanzu ko? Ɗazu kuskure ne na yi tsallake. Fa arsala ilayhi Sajahi ko fa arsala ila Sajahi yatlubu sulha ma'aha, sai ya tura wa ita wannan Sajaha din yana neman sulhu da ita. Fatasalahat ma'ahu, sai ta yadda sai ta sulhu tare da shi. Ala an yutiyaha nisfal ardi, cewa da sharaɗin amma zai ba ta rabin garinsa. Kun fahimta ko? Bari ku ji. Thumma arsala ilaiha yatlubu zawaja minha qailan. Kaga ya yadda kenan. Sai ce amma ni ma kuma sharaɗin sai in kin yadda zaki aure ni mu zama miji da mata, annabi da annabiya. Hal laki an tuzawwajani, kin yadda zaki aure ni? Wa akula bi qaumi wa qaumiki al-arab, sai mu haɗu da mutane da mutanenki mu cinye ƙauyuka ko garuruwan Larabawa, mu haɗiye su. Kin ga ƙarfi da ƙarfi ya haɗu, kowane annabi ana ma wahayi na shaidan, ai kaga barna ta gama tabbata kenan. To dan Allah wanda ya san wannan gwagwarmayar, akwai wani abu da za a zo yanzu na gwagwarmaya ya bashi mamaki? Yanzu da muke jin wannan gwagwarmayar, irin iskancin da su Sayyidina Abubakar suka gani a wajen mutane Da Allah yanzu wannan duk masu cewa kowa Allah ne ba sa ƙauyanci ne ma. Musulunci ya ga bala'in da ya fi wannan, an yi an wuce ko ba wuce ba? To ku yi haƙuri, wallahi sunna za ta yi nasara. Duk wani takadari ɗan iska, kowane irin munafiki, duk zai gama munafuncinsa, za su ƙare, za su bar sunna annabi. Da haka ba sabon abu ba ne ba. Da ahli sunna sun riga sun san wannan. Mun karanta tarihi, mun ga abin da jiya ta haifar, mun karanta kai abin da jiya ta bayar, yau ba ta ba mu mamaki. Duk wanda zai zo da duk dabarunsa da iskancinsa da makircinsa da salon iya maganarsa don ya ɓata wannan addinin musulunci, abu aikin banza kake yi. Kafin kai kaga fa an yi Fir'auna, an yi Hamana, an yi Karuna, an yi Namrud, ko an yi Kudaru, to an yi Bal'ama in kai dan iskan malami ne, ko an yi Bal'ama dan Ba'ura. To menene sabo? Me sabo? Me sabo? An yi Abu Jahal, ko an yi Abu Lahab, ko an yi su Utubatu bin waye, an yi su waye, an yi su waye, duk an yi su, kuma yanzu sun shuɗe. Fa hal tara lahum min baqiya? Ina ragowar su ko burbushin su yake yanzu? Babu. Haka duk wanda yake ganin shi shege ne, ba ya da mutunci, zai ba wa sunnan manzon Allah matsala, ya zo yayi. Kuma wallahi ana nan sai Allah ya fito da wani kangararre a cikin ahli sunna wanda sai ya addabi waɗannan mutanen su rasa yadda za su yi da shi. Wallahi sai an yi wannan insha Allah. Wanda duk yanda za su buga da shi haka za su ƙyale, ba za su iya murƙushe shi ta ko'ina ba. Haka dai nan gani nan bari. Duk abin da za su suke ji da shi, wallahi sai Allah ya ba shi nasara a kansu. Ai ita gaskiyan nan da kuke gani sunanta gaskiya, ba abin da yake canja kuma daga gare ta. Allah ya ba mu nasara gaba ɗaya. Kun gane ko? Qalat na'am, tace na yadda. Walamma sami'at bi qudumi Khalid raja'at ila baladiha. Gobara kenan. Tana jin labarin Khalid sai ta koma garin su ta tsere. Wa aqamat fi Bani Taglib, sai ta zauna a Banu Taglib. Wa qila raja'at ila al-islam, wasu ma suka ce sai ta dawo musulunci, ta sallama, ta san ƙarya take yi. To yanzu kuma sai magana shi Musailamatul Kazzab din, shine Banu Hanifata wa ma'arakatul Yamama. Ba lokaci ko? Karfe nawa yanzu? 8 saura minti nawa? Sha nawa? To 8 daidai za mu tsaya. Arsala Abubakar Khalid ibn al-Walid ila al-Yamamati liqitali Bani Hanifa. Sayyidina Abubakar ya aika Khalid bin Walid dan ya yaki me garin Yamama inda Musailamatul Kazzab yake ciki. Ya yaki me liqitali Bani Hanifa. Wa qad kana Abubakar arsala qabla dhalika Ikrimah ibn Abi Jahal. Kafin nan sayyidina Abubakar ya aika Ikrima dan gidan Abi Jahal. Wannan Abi Jahal din yana da ɗa Ikrima, Ikrima musulmai ne kuma kwamandan yaƙin Annabi ne. Kun ga yadda Allah yake ko? Wallahi Allah Allah ne. Ikrama. An bayyanta ko? Wa Shuraihabil bin Hasana, da wanda ake cewa Sharahbil ibn Hasana. Wa kana adadu jaishi Bani Hanifata 40,000. Adadin rundunarsa mutanensa shine mai mutum 40,000. Walamma wasala Khalidu ja'ala alal muqaddimati Sharahbil ibn Hasana. Sai yasa wanda yake gaban runduna a gaba shine wannan Sharahbil ibn Hasana. Wa alal maimana, kaga kenan rundunar ɓangaren ina? A'a, rundunar gaba ta tsakiya. To yanzu alal maimana sai aka sawa Zaid ibn al-Khattab, dan uwan Umar dan Khattab. Wa alal maisara, a hannun hagu kuma Aba Huzaifata. To kaga kenan akwai alqalb, akwai ashabul maimana, akwai mash'ama. Ina ba ta binci wannan. Haka suke tsara rundunonin su na yaki a wancan lokacin. Kaga kamar ka ce haka haka haka, an bayyanta haka da haka. Akwai runduna a nan, sai kuma runduna a nan, wannan tana gaba kenan. Wannan ita kuma daga nan za ta tsaya, sai wata rundunar ita ma daga nan haka za ta tsaya. Ina ba ta bayyance wannan. To kuma akwai wanda suke kan dawaki, akwai wanda suke tafiya. Ina fata akwai kuma 'yan ambushin, akwai wasu akan dutse.
Ina fata an baita yaƙi dai dabaru ne, za mu samu gabar da za mu yi bayaninsa da kyau in Allah yadda, da irin yadda musulunci yake da tsari da ta dako. In an samu ruwa sai a saka ruwa a baya, ku ku sha, ku hana abokanan gaba. Kamata ya mu samu lokaci a yi lacca akan wani ɗaya daga cikin yaƙoƙi, a ba da structure da yaƙin yadda yake. Ka san munafukai ma ba sa son a yi magana yaƙi. Yanzu sai su ce ai da ma Ahlus sunna sun fara koyar da yaƙi, yan Boko Haram ne, yan boko kakarka ne mu, ko ba haka ba ne ba? Sakarci ne a ce musulmi bai da wani tanadi, bai da wani tsari, bai da wani tunani, bai da wani strategy. Yanzu idan za a yaƙi haka za mu yi? Ai ba haka za mu yanzu ba ko? Daga nesa ba za a sa bindiga ɗau an ɗauke ka. Dole mu ma mu ƙirƙiro wani sabuwar fikira ɗin, ko ba haka ba ne ba? A da wannan fikirar da sahabbai suka bi babu sama da ita, amma yanzu dole za a yi amfani da tasu kuma a ƙara da sabon technology. Allah ya zaunar da mu lafiya. Allah ya sa mu dace. Aina muka tsaya? Wa taqaddama almuslimuna ko hatta nazala bihim Khalid ala kathibin yushrifu ala al-Yamama. Sai Khalid ya gabatar da musulmai, ya sauka zuwa gare su ala kathibin, a bisa wani tudu na yashi, yushrifu ala al-Yamama, ta yanda yana hango garin Yamama. Fadaraba bihi askarahu wa rayatul muhajirin mai ma'a Salim maula Abi Huzaifa. Ya rarraba rundunoninsa. Bayan nan ya ɗauki tuta ya bawa Salim maula Abu Huzaifa. Ina ba ta bayyana wannan. Wa rayatul ansar, ita kuma tutar mutanen Madina, ma'a Sabit ibn Qais, tana tare da Sabit dan Qais. Washtadda alqital, yaqi ya bugu ya bugu ya tsanani, hamiyar al'ana hamiyar watisu, ma'ana tafasa ta kai tafasa. Hatta hafara Thabit ibn Qais liqadamaihi fil ard. Sabit bin Qais kawai sai wani rami ya zura kafafuwansa a ciki, ya zuba ƙasa ya dandaɗe ramin. Kai, subhanallah. Kawai rami ya haƙa, da ya haƙa ramin sai ya zura kafafuwansa, sai ya jawo wannan ƙasar da ya haƙa ya dandaɗe. Ma'ana sai dai in mutu ba zan gudu ba, saboda kawai musulunci ya tabbata. Wannan mutanen ba fa sa tsoron mutuwa ba, Allah kawai shine a gabansu. Haka kawai yau sai wasu su zo su haɗiye musulunci da iskanci, kawai mu ce bid'a kuskure ne sai mu kasa, saboda muna jin tsoron wani ɗan banza. Ai ba zai yi ba. Ina ba ta an bayyance wannan. Ku tsaya ku ji me ya faru.